لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan gari na Cinta da ke garin Tawa, da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabut Tauhid, wallafar al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alaihi. Wanda wannan shine darasinmu na biyar insha Allah. Yau muna daren 21 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444, daidai da 11 ga watan Abril, miladiya 2023. Idan ba manta ba, za mu tashi a babin da malaye mata ke da babul khawfi mina shirki, babin da yake bayani game da jin tsoro. Babul khawf, babin da yake bayanin jin tsoro mina shirki, daga shirka. Wato wannan babin abin da za ya tattauna ya nuna muna, mutum ya zamanto yana tsoron shirka. Kada ya zamanto kana rena shirka, kana ganin kamar ba komai ba ce. A'a, yana daga cikin abin da ya wajaba kan musulmi ya taka tsantsan game da shirka, kuma ya zamanto yana jin tsoron shirka. Abu na farko, mecece shirka? Idan aka ce shirka, shi ne mutum ya ɗauki wani haƙƙi na Allah, wanda haƙƙi ne na Allah maɗaukakin sarki, ka baiwa wani shi wanda ba Allah ba, ko ko ka haɗa wani da Allah a cikin abin da yake haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, ko dai abin da ya shafi ayyukan da Allah ke yi, kamar kashewa, rayarwa, bayar da arziki, talautarwa, lahiya ko aihuwa, ko ɗauke bala'i, ko warkar da marashi lahiya. Waɗannan dukkan su ayyuka ne da Allah ke yi. Idan ka jingina ma wani yin su wanda ba Allah ba, wannan shirka ne. Ko ka ce da Allah da wani suna tarayya a ciki, wannan shirka ne. Ko ko ibadunka wanda kai kake aikatawa, kamar sallarka, kamar yankanka, kamar bakancenka, ko abin da ya kama da wannan daga cikin ibadu wanda Allah kaɗai ya kamata kai ma, sai kai ma wani su wanda ba Allah ba, ko ka haɗa wani da Allah a cikinsu, ko ko babi na siffofin Allah da sunayen shi, kamar ka ɗauki wani suna wanda Allah yake bantu da shi ka baiwa wani Allah, ko wata siffa daga cikin siffofin Allah ka baiwa wani Allah. Kamar misali wanda muka saba bayarwa, Allah ya siffantu da cewa bai aihu ba, ba a aihe shi ba. To sai ka ce ga wani shi ma wanda bai aihu ba, a aihe shi ba. Ko ko Allah ya siffantu da a duk lokacin da yake son ya wakanar da wani abu, yakan ce ma abun kun, abun ya kasance sai ya kunu. To sai ka ɗauki wannan siffar ka baiwa wani Allah. Ko ko misali siffar sanin gaibi, ka ce akwai wanda ya siffantu da sanin gaibi wanda ba Allah ba. Kaga wannan shi ma babi ne na shirka da Allah a siffofin shi, ko abin da ya kama da wannan daga cikin ababe na siffofin Allah. Wannan shi ake kira shirka. Sannan ita shirka malamai suna kasafta ta gida biyu, waɗansu kuma sukan kasafta ta gida uku. Amma mu yi a dunkule mu ce shirka ta kasu gida biyu. Akwai shirka babba. Shirka babba ita ce duk shirkar da in mutum ya yi ta za a hukunta cewa ya hita daga musulunci, ba musulmi ba ne, ya kahirta. To wannan sai a ce mata shirka babba. Shirka ƙarama kuma Duk abin da musulunci ya kira shi da sunan shirkar da bai kai kafirci ba, wannan sai a ce ne, sai a ce shirka karama. Ko duk wata kafa ko duk wani abin da zai iya janka zuwa ga babbar shirka, to shi din shirka ce karama. Kamar rantsuwa da wani Allah, kamar mutum ya ce in Allah ya ga dama, wane ya ga dama, kamar abin da ya kama da jingina ni'ima ga wani wanda ba Allah ba, da abin da ya kama da wannan, wannan sai a ce shirka ce karama. Na daga cikin bambancin da akwai tsakanin shirka karama da shirka babba. Ita shirka babba idan mutum ya yi ta, in yana shirka babba to ba musulmi ba ne. In ma yana musulmi ya dawo yana aikata shirka babba, to zai yi ridda ya fita daga musulunci. Na daga cikin hukunce-hukuncen shirka babba, duk wanda yake mai ita ne, in ya yi yanka ba a ci. Haka kuma idan ya mutu ba a yi mishi sallar gawa, kuma ba a binne shi a makabartar musulmai, kuma bai cin gadon musulmi, kuma musulmi ma bai cin gadon shi. Haka yana daga cikin hukunce-hukuncen shirka karama da shirka babba, idan mutum ya mutu da ita bai halatta kai mai roƙon gafara, kamar irin ka ce Allah ya ji kanshi, ko Allah ya gafarta mai, ko Allah ya mishi rahama, baya halatta kai mishi wannan. Haka idan mutum ya mutu da shirka babba, yakan dawwama a wutar jahannama ba ran da zai fita. Sannan shirka babba, Allah madaukakin sarki bai gafarta ma mutum ita, kuma mutum ba zai taɓa samun rahama ta Allah ba a gobe kiyama a ranar hisabi. Wannan yana daga cikin hukunce-hukuncen shirka babba. Amma ita shirka ƙarama, muninta da girmanta ya ɗara jinsin manya-manyan zunubai. Kamar yadda aka ɗauki babin ƙarya, gulma, zina, da shan giya, da caca, da makamantansu, sata. Asalin shirka ƙarama ta fi waɗannan dukkan su muni. Sannan ita shirka ƙarama, ita ma idan mutum ya mutu da ita Allah bai gafarta mai. Sai dai in an auna sakelinka, in ya zamanto ayyukanka na alkhairi sun rinjaye ta, to wannan wani abu ne na daban. Ko kuma ya zamanto mutum ya tuba kamin ya mutu. Amma idan ba haka ba, in mutum ya zo da ita lahira, shirka karama, Allah bai gafarta mutum. To kaga sabanin su zina, caca, shan giya, su ko da mutum bai tuba ba, in Allah ya ga dama yana iya gafarta mai. Wannan yana daga cikin bambancin shirka karama da sauran manya-manyan zunuban da ba shirka ba. Malai ce wa qaulillahi ta'ala, da fadar Allah madaukakin sarki azza wa jalla. Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru an yushraka bih, baya gafarta ma wanda ya mutu yana shirka da shi. Wannan ayar ana ƙayyade ta da wanda ya mutu yana shirka, ba hukuncin duniya ba ne take magana. Game da dalilai da yawa a Ƙur'ani da sunna sun tabbatar da cewa duk wanda ya tuba ya musulunta ya bar shirka, Allah yana karɓar tuban shi. Da haka nan da Allah ya ce bai gafarar shirka, wato ana nuhin a lahira. Kaga wannan na daga cikin ababen da zai sa ka ji tsoron shirka. Duk tausayin Allah da jinƙan shi da rahamar shi da afuwar shi da gafarar shi, amma ya hukunta cewa wanda ya mutu da shirka ba zai gafarta mai. To kaga wannan ya isa ya sa ka zamanto kana tsoron shirka. Dan duk abin da aka ce Allah ba zai gafarta ma ba, in ka mutu da shi, to wannan abin yana tayar da hankali. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma Allah yana gafaran abin da girman shi bai kai shirka ba, amma shi ma liman yasha'u, ga wanda ya ga dama. Idan mutum ya mutu da abin da ba shirka ba, daga cikin nau'ukan sabo, matuƙar dai wannan sabon ba shirka ba ne, ba kafirci ba ne, sannan mutumin bai halatta sabon ba, yana yi shi da kanshi ya san haram ne, to wannan idan ya mutu a aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a sai a ce huwa tahta mashi'atillah, yana ƙarƙashin ganin damar Allah. Wane ne ya mutu yana shan giya, Ko mace ce ta mutu tana karuwanci, ko wane ya mutu mazinaci, ko wane ya mutu ɓarawo, ko ya mutu ɗan washi da makami, ko ya mutu yana cin naman mutane, ko ya mutu yana ƙarya. Waɗannan dukkan su manya-manyan zunubai ne. Da haka mai su muna ji mai tsoron azabar Allah. Amma duk da haka Ahlus sunna ba su hukunta cewa wannan mutumin tun da dai musulmi ne, ba su cewa ɗan wuta ne, sai su ce yana ƙarƙashin ganin damar Allah. In sha'a ghafara lahu wa in sha'a azabahu. In Allah ya ga dama zai gafarta mai, in ya ga dama kuma me zai mishi azaba. To na daga cikin tunanin da ya kamata mutane su gyara da fahimta, al'ummar jahiltar tauhidi da jahiltar hatsarin shirka yasa da yawa daga cikin mutane yadda suke ganin girman kaba'ira, manya-manyan zunuban da ba kahirci ba, ba shirka ba, sun yi ganin girmansu da muninsu sama da shirka. Za ga idan mutum yana shan giya, ko yana sata, ko yana zina, ko yana caca, ko ɓarawo ne, al'umma tana kyamar shi saboda mummunan aikin nan da yake aikata, kuma daman haka ne, ya cancanci a kyamace shi. To amma sai kaga yadda ake kyamar masu waɗannan sabon da zunuban, ba a kyamar masu shirka haka. Da za ka ce wa mutane ga wani mutum a cikin watan azumin Ramadana, ranar Juma'a, bayan an tashi daga Juma'a, gaban idon mutane ya danna uwar da ta aihe shi ya yi zina da ita. Za ka ga wannan ne mutane za su ɗauka cewa lamari ne mai girma. Haka ɗin ne, lamari ne mai girma. Amma in ka zo ka ce musu wani ya je wajen boka, boka ya ce ya ka kaza ya yanka, bakar kaza. Za ka ga wannan da ya yanka kazar, mutane ba su yi wani kallon ne, ba su yi mai kallon wanda ya tabka wani babban kuskure, wanda a wajen Allah wanda ya yanka kazan nan shi ya yi ridda ne, ya fita musulunci gaba ɗaya. Ƙara wancan da ya zina da uwar shi gaban jama'a a wajen Allah. Wancan yana iya shiga aljanna in Allah ya gafarta, ko in ya mai azaba, bayan ya gama mai azaba ya hiddo shi daga wuta ya saka shi aljanna. Amma wannan in ya mutu bai tuba ba daga yankan kazan nan da boka ko ɗan sihiri ya sa shi, har abada ba zai shiga aljanna. Da haka za ga waɗanda suke harkar tsubbace-tsubbace da harkar shirka da harkar bori da harkar tsari, ba a kyamar su kamar yadda ake kyamar masu sabo. Shi yasa za ka ga mutum zai iya zuwa masallaci, in ya ga wani mai shan taba na limanci sai ce ba zai bi shi sallah ba, ko in ya ga wani mazinaci ne ke ba da sallah sai ce ba zai bi shi sallah ba. Amma kuma ɗan tsubbon unguwarsu shine limamin su, kuma shi yake bi sallah. Ko kuma boka ne ɗan bori, amma dai yana zuwa masallaci, in liman bai zo za a yi ce mishi bismillah, kuma zai bi shi ya yi sallah tare da shi. Saboda mutane ba su san hatsarin shirka. Wanda yake mushriki ne wannan, ko yana sallah, yana azumi, yana hajji, yana zakka, aikin banza yake. Sai radda ya bar shirka ya tuba ya musulunta ya shigo musulunci. Amma wanda yake musulmi ne, duk abin da ya aikata na sabo da zunubi, sabon na da girma da muni da jin ana ji mai shi tsoron azabar Allah, amma wannan bai hidda shi daga musulunci. Qala al-Khalil alayhi salam, so daɗin Allah Annabi Ibrahim shine al-Khalil alayhi salam yana cewa wajnubni, ya ce ya Allah ka nisantar da ni, wa baniya da 'ya'yana, an na'budu al-asnam, Allah ka nisantar da mu daga bautar gumaka. Al-Khalil da Hausa shi ake ce ma sodadi. Wato idan aka ce sodadi, ba wai masoyi ne kadai ba, matakin shi ya wuce matsayin masoyi, saboda alkulla soyayya ce take sama da almahabba. To ita wannan kulla ɗin ita ce Annabi Ibrahim ya samu. Waɗansu na fassara su ce Khalilullah ko Alkhalil su ce abokin Allah. Wannan fassara kuskure ce. Allah bai da aboki, amma dai Alkhalil shine so daɗin Allah, wanda wannan matsayin Annabi Ibrahim ya same shi, Annabi alaihi salatu wasalam kuma ya same shi. Yace Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa fa inna Allah ittakhadhani khalilan Mattakhadha Ibrahima khalila. Allah ya riƙe ni a matsayin sodadi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a matsayin sodadi. Ka tuno da abin da muka gani jiya ko shekaran jiya ne game da Annabi Ibrahim da gwagwarmayar da ya ta tauhidi da kasancewar shi abun kwaikwayo ne kyaukyawa ga musulmai a babin tauhidi da riko da addini. Amma duk da haka, duk matsayin da gare shi ɗin nan, sai gashi kuma yana addu'ar Allah ya nisantar da shi daga shirka. Annabi daga cikin annabawa, so daɗi na Allah Maɗaukakin sarki, yana addu'a tare da cewa yana da gangariyar tauhidi, ba a kwatanta tauhidin shi da naka, amma fa yana ji ma kanshi ne tsoron, yana ji ma kanshi tsoron shirka. To amma sai ka samu wanda a musulman ma je kana yi kai, sai ya ji cewa ai su yanzu sun kuɓuta daga shirka, ai su sun girmi shirka, sun yi ƙarhinta. Wani lokaci ma an ka zo ka ce darasi ne a sa karatun tauhidi, sai mutum ya ce at-tauhid hada lil atfal, na yara ne, su yanzu shekarun su 60, 40, 50, sun gama fahimtar tauhidi, me ba su ji ba a tauhidi? To kuma kana yi mai tambaya ɗaya kwakwara kyaukyawa a tauhidi kuma sai ga ya watsa. Na taɓa ba ku irin wannan misali. Akwai lokacin da muka zo za mu yi karatu da wasu dattijawa, na ce a sa usulul talasa a fara karatun tauhidi saboda shi ne a gaba. Sai wani cikinsu yake cewa ai tauhidi, ya ce tauhidi na yara ne, sun gama fahimtar tauhidi. Ya ce sama da shekara 50 suna musulunci, tauhidi an gama fahimta. Ana nan ba a jima ba sai ne huɗu ba kan zuwa wajen bokaye da 'yan duba. Sai aka zo bayan magariba, majalisi ya haɗa mu da shi, sai ya ce gaskiya in dai zuwa wajen bokaye da 'yan duba shirka ne mai hidda mutum musulunci, ya ce to wallahi da wasu ba musulmai ba ne ke. Na ce mishi to shi yasa na ce rannan na ce a fara karatun tauhidi. Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab yake cewa qaulul jahil, maganar jahili, shi ya siffanta mai gayin wannan maganar cewa mai jahili ne. Yace maganar jahili da yake cewa hadha tauhid fahimnahu, ya ce ma mun fahimci tauhidi, ya ce hadha min akbaril jahili, wannan yana daga cikin mafi girman jahilci, wa makayid shaitan, yana daga cikin mafi girman makircin shaitan. Babu inda za ka yi karatun da za a ce kai yanzu ka wadatu daga tauhidi, babu shi. Shi yasa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama daga lokacin da ya fara da'awa ya yi ta karantar da tauhidi har yana ɗaukar rai yana ba tauhidi kariya. Bai ce a su Abubakar a ba shekara nawa kuna a ba duk Qur'ani gaban ku aka sauke kun gama fahimtar tauhidi, bai ga haka ba. Saboda me? Saboda shaidan kullun yana ƙoƙarin ya ribaci hanyar da zai biya jefa ka a cikin shirka. Malamai sun tambayi kansu a nan, addu'ar da Annabi Ibrahim ya Allah ya karɓe ta ko bai karɓa ba? Kaga game da shi babu ko shakku Allah ya karɓa. Amma ƴaƴan shi, me yasa malamai suka yi wannan tambaya? Nan da ya ce wa baniya, su wane ne abna'u din nashi? Yana nuhin abna'uhu min sulbihi ko yana nuhin zurriyatuhu? Yana nuhin ƴaƴan shi na tsatson shi waɗanda ya aiwa, kamar su Isma'il, kamar irin su Ishaq. To ba akwai malaman da suka ce ana nuhin ƴaƴan shi na tsatson shi. To kaga wannan ba ko shakku in muka ɗauki wannan fassara Allah ya karɓi addu'a. Cikin ƴaƴan shi na tsatson shi ba wanda abu mushriki, bal annabawa aka sani, su Isma'il, su Ishaq, bayan Allah ne zaɓaɓɓu annaba da suka yi da'awar tauhidi suka yada. In muka ɗauki wannan fassarar sai mu ce addu'ar Allah ya karɓe. Amma idan mun ɗauki cewa baniya abin da yake nuhi da su yana nuhin zuri'ar shi gaba ɗaya, to waɗansu sun samu karɓa addu'ar amma waɗansu ba su same ta ba. Tunda ba dukkan zuri'ar Annabi Ibrahim ba ne dukkan suka zama to musulmi. An fahimci wannan? Akwai waɗanda cikin zuri'ar shi ba musulmai ba ne. To kaga su wannan ba su samu me? Ba su samu wannan addu'a. Shi yasa Da Allah madaukakin da Allah ya gai a cikin Alkur'ani, wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahira baitiya lit-ta'ifina, har zuwa inda Annabi Ibrahim ya addu'a, har yake ce ma Allah madaukakin sarki, bayan Allah ya ɗauki wannan alƙawari da shi na cewa zai ba shi jagoranci da annabta da kaza kaza, inni ja'iluka lin-nasi imaman, sai ya ce qala wa min zurriyyati, sai ya ce Allah zuri'ata ma ka ba ka sa su cikin wannan addu'ar, ka ba su wannan matsayi. Sai ya ce la yanalu ahdi az-zalimi, alƙawali na wanda suke azzalumai ba za su same shi. Wato zuri'ar shi gaba ɗayanta tun daga farko har ƙarshe ba za a ce dukkan su musulmai ne. An fahimci wannan da kyau? Yawwa. To kaga idan ya zama Annabi Ibrahim yana jin tsoron shirka, kai ayyuhan nasu, kai ne min babu aula. Eh, kai ne min babu aula. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akhwafu ma akhafu alaikum ashirku al-asghar. Mafi jin tsoron abin da nake ji muku tsoro shine shirka karama. Alaikum, khitab ɗin nan, magana da suwa yake magana? Sahabbai. Sahabbai ne yake ce ma mafi jin tsoron abin da nake ji muku tsoro shine me? Ashirkul asghar, karamar shirka. To kaga idan ya zamanto sahabban da ga hannun Annabi suka yi karatu alaihi salatu wassalam, shi ya musu tarbiyya, amma yana ji musu tsoron wani ɓangare, wani nau'i daga cikin nau'ukan shirka, to kaga kai a ji ma tsoron shi min babu aula. Rashin fahimtar wannan karatun ya sa ga da yawa cikin sufaye sun bata. Su sufaye suna jin cewa ma kamar shirka ma ta ƙare ne, babu ta cikin al'umma yanzu, musamman cikin musulmai ji suke cewa babu shirka cikin musulmai. An fahimci wannan? Su suna ganin kana zama mushriki ne kamin ka shigo musulunci, in kana wajen musulunci, amma da ka yi kalmar shahada to duk abin da ka yi to ba su kiran shi shirka. Shi yasa za ka ga ko da shirkar da ke gudana a bakin musulmai, ko da ƙarama ce kai ko babba ce, aka samu tana yaɗuwa tana gudana a bakin mutane, sai ga suna ƙoƙarin ba ta fassarar da zai ɗauke ta daga shirka su yi mata tawili. An fahimta? Da za ka zo ka ce ma wani ba a cewa a babin addini na tauhidi ba a cewa sadaka saboda Allah da annabi, to sai ya ba wannan maganar kariya, sai ya ce a ai nan ba an kwatanta Allah da annabi ba ne, ko an kwatanta annabi da Allah, a ana dai nuna darajar annabi. Shirka ce yake baka yi, kuma yana son ya wanke ta ta zauna cikin musulmai, saboda su a wajen su abin da ke gudana wajen musulmi na magana da kalmomi da ayyuka ba su yi mai hukuncin shirka. Mutum zai hito ya ce wa zai baka in ba annabi? Wa zai baka? Da Allah ku dubi kalmar nan, wa zai baka in ba annabi? Dubi kalmar nan yadda take. In kalmar nan bata zan shirka ba a duk duniya ba shirka, saboda har Allah a nan an cire shi, an ce wa zai baka in ba annabi, wato in ba annabi ba mai bayarwa, shine ma'anar Hausar. To in aka ce wannan maganar bata zan shirka ba, ne ne shirka duniya? Wato an cire Allah daga matsayin shi, an naɗa annabi a wurin. To amma sai ka samu sufi saboda rashin kunya da jin tsoron Allah sai ya zo ya ce ai wannan ba shirka ba ce. To daman wa ke bayarwa in ba annabi ba? Kaga kai kana ƙoƙarin ka tsamo al'umma kada su afka ma shirka, shi kuma yana kyautata musu shirkar, yana ganin cewa ba ta da matsala, ba ta da laifi. Kuma ba ma zai takaita da wannan ba, kai da ke karantar da tauhidin sai ya kara cewa kin annabi ne yasa kake gaina kin annabi ne. Haba sufi, kai in ba rashin kunya ba, dan dariƙa na iya kallon Ahlus sunna ya ce mai bai so annabi. Dan dariƙa zai kalli musulmi Ahlus sunna ya ce mai bai so annabi. Da menene ka ɗara sauran musulmai? Hasuli sai dai abin da ma aka ɗara ka da shi. Suna da'awar cewa su suka yi kowa son annabi, kuma su suka yi rotsa sunna sama da kowa.
Wanda kaga sunnar gemu ta gagare, gemu ta zahiri ta gagare ka, ɗage wando ya gagare ka, rungume hannu a sallah ya gagare ka. In an gama sallah, Ahlus sunna cewa suke ku yi addu'o'i da zikirai na annabi, sun ce duk wanda kai yayi, har wanda shari'an su kawo. In ka zo yin salati, kai na annabi kake yi, su kuma sai su yi na Muhammadu Bakri. Amma kai din ne baka son annabi, kai da kai na annabi, amma su kuma suke so annabi, su da ba su yi na annabi din ba. In ka zo wajen zikiri, za ka yi ne da hannunka a matsayinka na Ahlus sunna, sai ka ce saboda annabi da hannu yayi, su kuma sai su ce carbin ma addini. Kuma annabi yayi ba, annabi bai taɓa riƙe carbi ba, bai taɓa yi da ita ba. Kai da kake yin na annabi, kai ne makiyi annabi. Su da ke faɗa da na annabi alaihi salatu wassalam, su ne masoya annabi. Ni zai nuna maka suna faɗa da annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka zo ka ce ma duk wannan ɗariƙa, duk ɗariƙun ku a roshe, kowa ya tsaya ga annabi, ka ga in zai yarda. Za su yarda? To ina son ka da kake ma annabi? Annabi bai ishe ka ba. Ai tun a wajen suna suka raba kansu da annabi. Kai in ka zo mi kake cewa? Kai Ahlus sunna ne. Sunnar wa kake bi? Ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma sai ya ce shi batijjani ne, wanda a wajen suna ka kasa haɗa kanka da annabi, ka mallake ga Tijjani. Amma wani ya ce shi mabiyi sunnar annabi ne, amma shi sai zama maki annabi, kai ka zama masoyi annabi. Miyar rigimar Ahlus sunna da yan bid'a da shine cewa muke ku tsaya ga na annabi, ba a son ƙari. Shi kuma su ce kullu bid'atin hasana, duk wata bid'a kyaukyawa ce. Su a wajen su annabi cewa duk bid'a bata ce, amma su ka'idar su ne duk bid'a kyaukyawa ce. Sai kai sun ce akwai bid'a wajiba, akwai bid'a makaruhiya, akwai bid'a mustahsana, har da bid'a wajiba. Wai akwai bid'a da wajibi ne kai, kuma su ne masoya annabi alaihi salatu wassalam. Sannan ka ɗauki ɓangaren karantarwa, dan girman Allah, in za ka yi ma kanka adalci, ɗauki Afirka ta Yamma ko ɗauki ƙasa biyu kawai, Nijar, Najeriya. Kamin malaman sunna su sake jaddada da'awar sunna, dan Allah ya mutane suke addini a ƙasashen su? Tauhidi, sanin tauhidi, yaushe mutane suka san tauhidi da kyau? Kaga matashi ya riƙe addini, sai da malaman sunna suka fara rayar da sunna. Amma su in ba rawa ba da tsalle ba abin da sun koya matasa. A lokacin da su ke malantar, duk inda ka yi yawo gidajen rawa ne da gidajen giya da fasikanci. Amma malaman sunna fa su ne suka tsamo matasan nan daga shaye-shaye, daga shan giya, daga bin mata, suka dawo da su masallaci. Waɗanda sahu a masallaci ba ku iya daidaitawa, sahu a haɗa ƙafa da ƙafa, kafaɗa da kafaɗa, sai da Ahlus sunna suka jaddada da'awa a ƙasar wannan. Kuma annabi ne ce haɗa sahu, amma ba su haɗa. Shehi idan karama ta yi karama, ba a haɗa sahu, ba a haɗa sahu da shi dama ko hagu, amma kuma shi ne masoyi annabi. Kai da kake ce a haɗa sahu ɗin wa, kai ne maki annabi. Sannan mutane su ma iya addu'o'i na annabi sallallahu alaihi wasallama, addu'o'in shiga gida da na hita, shiga makewaya da hita, masallaci da hita, shiga kwana, tashi daga kwana, na sahiya da na yamma. Ko ka ki Allah, ka san Ahlus sunna sun koya mutane wannan. Amma su sai da su saka ne, sai dai ka ce ka kawo kai su su yi maka addu'a, kuma biyan su za ka yi. Hijabi, lokacin da malaman sunna suka fara kira zuwa ga hijabi, ƙasashen nan namu duk wata mace ba za ka same ta da sutura kamila ta shari'a ba. Ɗan gyale ne mata ke yawo da shi, ko ɗan kwali, ko ɗan malullubi. Amma ka ga mace da ka ganta ka ga imani, sai da da'awar sunna ta bayyana. Kuma su suka rinka faɗa da hijabi a ƙasar nan. Yanzu ko abin ya gallabe su, ƴaƴansu na sa, matansu na sa. Amma kuma su ne masoya annabi, Ahlus sunna su ne makiya annabi. Sannan in ka ɗauki littafan sunna da ake karantarwa, ina ne za ka zo ka isko an saka littafin hadisi ana bika shi tiryan tiryan kamar majalisin Ahlus sunna? Kawo muna kasa ta ɗin ɗan ɗariƙar da ya karanta Bukhari ya sauke, da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, kutubu sitta, kawo muna ɗan ɗariƙa. Tafsirin ma yana yi shirme ne, tatsuniya, wani shehi ya hira, wani ya ɓace, wani yana tafsirin kenan. Tatsuniya ce zalla, tatsuniya ce zalla.
Labarun mako, jaridun mako. Shi yasa zaka ga ba a mutanen mu ba su gane karatu. Ka tambayi da tijawan da suka yi shekaru 20 20 suna sauraron tafsiri yan ɗariƙa, za ka komi bai fahimta addini komai. Shi kawai dai abin da ya sani son annabi a baki, son shehunne bakin sa ke, amma tsantsar addini da ilimi komi bai sani ba, dan karatun ba a ma ganewa ne. Yau an zo ana fika ma karatu, an ce wani ya bata wani shehi da rai, shehi ya maida shi biri, daga biri ya zan kaza. Wannan me za gane a ciki? Wane ya hira, wane ya ɓace, wane saboda karamar shi wani ya mutu ya tada shi, wane saboda kara. To a cikin wannan arwalla zaka iyawa ko tauhidi zaka samu? Shirme ne zalla da tatsuniya. Amma duk da haka wai suke tuhumar Ahlus sunna cewa wai ba a son annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan littafin su ba su karantuwa, wallahi littafin su ba su karantuwa. In kuma sun isa, dan girman Allah, dan girman Allah, su saka karatun Jawahirul Ma'ani. Ba su ba, in kai kasa shi sai an yi rigima da kai. Mutane da yawa cikin Ahlus sunna sun yi gangancin sa shi gidan rediyo, sai ka ji ƙara a police station ana neman ka saboda wai ka saka karatun Jawahirul Ma'ani. Iko Allah, karatun littafi sai a kira ka gidan gwamnati saboda shi. Amma ga Bukhari ana karantawa, ga Muslim Ahlus sunna na karantawa, ga Sunan Abi Dawud, ga Tirmidhi, ga tafsirin Qur'an duk ana karanta, ba a taba cewa ba a ganewa ba. Sai su ce abin da ya sa wai shi Jawahirul Ma'ani in ba ɗan ɗariƙa kake baka gane shi. Amma ake fahimtar Qur'ani, ake fahimtar Bukhari, ake fahimtar Muwatta, sai shi din ne ba za a gane ba. Na'am, ba za a gane ba saboda musulmai ba su iya karɓan karatu da ke ciki. Duk wanda ya san Jawahirul Ma'ani sani na hakika ya san wallahi musulmi bai karɓan karatu da ke ciki, tunda a ciki za a ce ma komai Allah ne, komai da ka sani. Tijjani har cewa yake yi duk abin da kai ma sujada, in kaga mutum ya yi sujada ko da a ganin idon ka gumki yayi ma, ya ce to Allah ne ma, saboda Allah ke sauka ciki. Wannan aqidar su kenan. Da haka dan dariƙa bai da bakin ya zo ya ce wa Ahlus sunna wai ba ku sa annabi alaihi salatu wassalam. Mala ya ce wa fil hadisi, ya zo a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhwafu ma akhafu alaikum, mafi jin tsoron abin da nake ji muku tsoro, ashirkul asghar, shine shirka karama. Fasu ila anhu, aka tambaye annabi alaihi salatu wassalam game da shirka karama, qala sai ya ce arriya'u, yi dan a gani. Idan aka ce riya shine kai ibada dan mutane su gani su yaba, ka karanta Qur'ani dan a yabe ka, kai sadaka dan a yabe ka, kai sallah da ruku'i da sujada mai kyau dan a yabe ka, ko abin da ya kama da wani. To wannan shine arriya, yi dan a gani. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man mata, duk mutumin da ya mutu, wa huwa yad'u lillahi niddan, yana sanya ma Allah kishiya, da khalan nar, to zai shiga wuta. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Man mata huwa yad'u lillahi niddan, wanda ya mutu yana roƙon wata kishiya ga Allah, wato ya sanya wani ya zamanto kishiya ga Allah, ko dai wani annabi daga cikin annabawa, ko manzo daga cikin manzanni, ko mala'ika, ko waliyi, ko salihi, ko aljani, ko sauransu, yana roƙonsu a matsayin kishiyoyi ga Allah, wannan da kalan nara zai shiga wuta. Wali Muslimin, ya zo a riwaya ta Muslim, an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya kara mishi yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa annabi alaihi salatu wasallam yana cewa man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an, wanda duk ya haɗu da Allah baya shirka da Allah cikin komai, da kalar jannata, zai shiga aljanna. Wanda wannan muka ce yana da ma'ana guda biyu. Wanda ya mutu da tauhidi zai shiga aljanna, ko dai ya shiga kamin a yi mai azaba, ko kuma in yana da waɗansu laifuka da zunuban da ba a yi mai afuwarsu ba, to zai shige ta baya an mai azaba. Wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar, wanda duk ya haɗu da Allah yana shirka da Allah, to dakhala an-nar, zai shiga wuta. Wannan ba shakku a kai. Waɗannan hadisai guda biyu duk suna tsoratar da musulmi daga shirka, da nuna cewa shirka na daga cikin manya-manyan sabubba, ko ita ce ma mafi girman sabab wanda ke kai mutum wuta ya kuma dawwama a cikinta. Malai ce fihi masail, a wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, alkhawfu min shirki, Wannan babin na karantar da mu musulmi ya ji tsoron shirka, saboda shirka tana da bala'i wanda take sa mutum tun a duniya har zuwa lahira. Asaniya, mas'ala ta biyu, annar riya min shirki, cewa ita riya tana daga cikin shirka. Sannan riya bayan kasancewar ta shirka, idan mutum ya yi ibada riya ta shige ta, to ya danganci nau'in ibada. Idan ibada ce wadda farkonta yana da alaƙa da ƙarshenta, to ibada rugujewa take gaba ɗaya. Kamar yanzu kaga sallah, farkonta na da alaƙa da ƙarshenta. Misali, sai mutum ya zo ya sallar la'asar, raka'a uku na farko ya yi su dan Allah, amma a raka'a ta huɗu sai ya yi riya, to dukkan sallar ta wargaje gaba ɗaya, baya da sakamako a wurin Allah. Amma idan ya zamanto ibadar farkonta baya da alaƙa da ƙarshenta, to daidai inda ka yi riyar, daidai nan zai lalace. Misali, mutum ne yana karanta Ƙur'ani, ya karanta ayoyi biyar na farko da ikhlasi, sai ya karanta aya ta shidda da riya, to wannan ayar bai samun ladan. Ko ya ɗauko kuɗi yana sadaka, ya huddo miliyan 1 yana rabu, sai da ya raba jika 900 da ikhlasi, jika 100 ta ƙarshe sai ya yi riya. To wannan sai ya zama to wannan kuɗin jika 100 da ya riya cikinsu su ne baya da ladansu, amma wancan 900 ɗin ba su da alaƙa da ɗarin da suka rage, da haka su ladansu za su tabbata. Mala ya ce as-salisa, mas'ala ta shidda, annahu min ash-shirk al-asghar, cewa ita riya tana daga cikin karamar shirka. As-salisa, mas'ala ta uku, annahu min ash-shirk al-asghar, riya tana cikin karamar shirka. Wannan riyar da ke iya samun musulmi ba riya ta minahikai ba. Kun san riya iri biyu ce. Akwai riya, akwai riya'ul munafiki, riya ta minahikai wadda ita tun tashin asulin aikin ma ba Allah ake nuwa da shi ba, abin da ya motsa shi zuwa ga aikin ma ba Allah ba. Shi yasa Allah ya siffanta su da cewa mi yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Su a cikin aikin ma Allah bai gaban su ne kwata kwata, su kawai suna yi ne dan a gani. Lokacin da suka tashi za su yi aikin, manuwar da ta motsa su ba Allah ba ne, kuma ba su hararo Allah ta kusa ko ta nesa. To wannan irin riyar musulmi ba da ita. An fahimta? Amma wanda ke iya samun musulmi shine ibada ce wadda dan Allah yake yin ta, to amma lokacin sai shedan yayi ƙoƙarin ratso ma. To sannan kuma in riya ta yi ƙoƙarin ratso maka, tun kuɗe ta da kake yi da kokowa da ita, wannan bai cutar da ibadar. Kana cikin zuba ƙira'arka kawai sai ka ji wani na sauraron ka, ko cikin sallah ne ka ji an yi tsit, ma'anar hankali ya tattaru kan ƙira'ar, sai shi da ya ce ma to kai wakaji yawa karatun ka yana ga shiga. To sai yana ƙoƙarin shigo ma da wannan, kana ƙoƙarin tunkuɗewa. To wannan kokowar da za ka yi da shi sai dai ka samu lada, baya zaman tuwa a ce ibadar ka ta lalace. Saboda lokacin da kake kokowa da shi ka tunkuɗe riyar, kokowar ma wata ibada ce kake. Da haka mutum ya yi ƙoƙari ya zamanto yana da ikhlasu sosai. Shi yasa kuke ganin magabata saboda ƙoƙarin kiyaye ikhlasu da gudun riya, mutum bai son ya tallata ayyukan shi. Sabanin rayuwar mu ta yau, kusan duk abin da kake kana tallata. Mutum ya zo aikin hajji, duk inda ya zo, in ya zo Ka'aba sai ya salfi da Ka'aba, in ya zo makamu Ibrahim ya yi salfi, in ya zo Safa ya ce ga muna a Safa, in ya zo ziyarar masallacin Annabi ya ce ga munan masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa kake gwada ma? Har ta kai inda mun ga waɗanda addu'a ma da suke yi suna ɗaukar kansu. Wani yana cewa ya Allah, Allah ya haɗa wai matan shi guda uku, inda ko sun haɗa kan shi da bango ne, yana cewa mata uku gare shi, Allah ya haɗa kansu. Ni ya haɗa ka da wannan bala'i, ni ya haɗa ka da wannan. Mutane ne kake so su ji addu'ar ko Allah kake so ya karɓa? In Allah kake so ya karɓa, ka yi tsakaninka da shi zai yi. Haka a momi kaga yanzu na daga cikin jaraba da ta samu al'umma, sallar tarawih ana ɗaukar ta bidiyo. Ga mutum yana karatu yana kuka yana girgiza kai, ana ɗaukar shi kuma tarawih.
Dai na rasa menene maslahar da ke cikin wannan. In a harami ne, Makka, Madina, wannan ina fahimtar haka, saboda wuri ne wanda suke sha'air, alamomin addinin musulunci ne manya-manya. A cikin wannan ana tallata musulunci. Amma yanzu a cuta dan ka kama kyamara ba Allah. Salaf suna gudun riya. Dawud ibn Abi Hind da aka ce shekara 40 ne yana nafila na azumi, amma matar shi ba sani. Da haka in kana iya ɓoye ibadarka, kar kowa ya gani sai Allah, to ka ɓoye. Manuwar wane ne kake ma? To shikenan ya gani. Ka zo kai qiyamul layl, ka taso da rana kana murje ido. Ta wallahi jiya karatu ka jiya malam ya tsawaita. Ai mu ne, ka san ni da ni aka fara. Ni ne sahun farko. Shi yasa ga kwanan nan bai yi can ba. Kasa Allah ya ce wa zakirin Allah kathiran. Ka bata aikin ka. Shedan baya yi maka wasa wajen bata ibadar. Shi yasa malamai suka ce ko kai kadai ke sallah, shedan na ƙoƙarin sai ya saka maka riye bata mai. Cikin dare kana sallah kai kadai, sai shedan na nuna maka kai kaga yanzu kai ne namiji. Su wasu suna can suna kwana. Sai ka ji kana birge kanka, ai kai ka hi kowa, to ya halaka ka. Ya halaka. Da haka salaf suna gudun riya matuƙa, shi yasa sukan yi ƙoƙarin ɓoye ibadunsu kar mutane su gani. Shi yasa malamai suke cewa asali kai ƙoƙarin ɓoye ibadarka sai inda akwai maslahar a bayyanar da ita. Akwai wurin da bayyanar da ibada zai yi saboda me? Wata maslaha da ta zo. Kamar yanzu misali, an zo ana kiran mutane zuwa ga su taimaka ma addini, sai kaga sun yi rauni, sai ka ɗauko kuɗi masu tsoka ka bayar gaban idon mutane, don wannan ya ƙara hargitsa su su taimaka ma addini. To kaga nan babu zancen riya, bal nan ma ƙoƙari ne kai na mai mutane su koyi da kai a babi na alheri. Alarammomi yanzu misali, kaga wannan karatu na tangimi, ni har yanzu ina tambayar kaina, wai tangimi da ikhlasi suna iya haɗuwa? Tangimi shine wannan karatun da suke wanda mai doguwar sheda, wanda ba a tsaya sheda, sai ga mutum ya karanta wadduha gaba ɗaya bai tsaya sheda, Fatiha gaba ɗaya sai ya karance ta bai sheda ba. Shi wannan karatun karan kanshi bid'a ne. Sannan ɗoriya akan wannan galibi ana yi ne don a birge mutane, saboda za ga mutum ne ya zo ya zauna ana son ya yi karatu mai dogon lumfashi, da ya yi sai ga kowa yana takabbara. Ka wannan duk yana da abin da yake halaka mutane. Ko kuma abin da ya shahi wani lokaci kaga mutum yana karatu yana ɗora kanshi karatu, kawai sai ga mutum ya ɗauki ɗan bidiyo shi na ɗora kanshi, a ji shi yana karatun Qur'ani. Kai wani lokacin ma ƙarya mutum za yi da sunan riya, ya ce dokan hoto, dokan hoto, sai ya haka kamar yana ga addu'a yake yi don Allah, kawai da ɗauke shi hoto ne. To ƙarya ce ma yake. Wannan aikin Yahudawa ke, suna son me? An yuhmadu bima lam yaf'al, a gode mai a yabe shi da abin da ba aikin shi. Kaga wannan ba karamar musiba ba. Wayan nan wallahi ta saka mu bala'i. Mutane da yawa sai an zo lahira sai kaga wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu. Kana tsammanin kai ibada a ce ina ka tallace a waya. Sadaka mutum zai zo yana rabo, wani lokaci wanda duk ya ba sadaka sai ya ɗauki hoton shi, sai ya yi filman shi. To kaga wannan in dai ba da manufar masu kuɗi su gani su yi koyi da kai ba, in dai ba wannan bace manuwar, me ya fa'idar ka taimaka mutum ka ɗauke shi hoto? Wanda wannan lokaci akwai wani nau'i na kaskantar da mutumin. Shikenan dan ka taimaka mutum sai ka yi ta yawo da hoton shi, kowa sai ya gani a duniya. Wannan duk yana da cewa abin da ya kamata musulmai su gyara. الرابعة مسألة هدو أنه أخوف ما يخاف منه على الصالحين. Riya ita ce mafi jin tsoron abin da ake ji masalihi tsoro, wato mutanen kirki wanda Allah ya kuɓutar da su daga babbar shirka, to ba abin da ake ji musu tsoro kamar riya, saboda nan ne shaidan ke ƙoƙarin sadadawa ya shiga musu. Alkhamisa, matsala ta biyar, qurbul jannati wan nar, kusancin wuta, kusancin aljanna da wuta. Wato aljanna tana kusa, wuta ma tana kusa. Miye abin da ke nuna suna kusa? Gashi a hadisi ɗaya, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Da haka aljanna tana kusa, da kayi aikin tauhidi to sai aljanna.
Tana kusa da kayi shirka, in ka mutu akai sai me? Sai wuta. Malai ce as-sadisa, mas'ala ta shidda, aljam'u baina qurbihi ma fi hadithin wahid, hada wadda aka yi tsakanin kusancin aljanna da wuta fi hadithin wahidin, a cikin hadisi ɗaya, shine da ya ce man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, annahu man laqiyahu la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, wanda duk ya haɗu da Allah bai shirka da Allah cikin komai, to zai shiga aljanna. Wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar, wanda duk ya haɗu da Allah yana shirka zai shiga wuta, walau kana min a'badin nasi, ko da ya kasance cikin mutanen da suka fi kowa yawan ibada. Ku lura, musulunci ba yawan ibadar ka kadai yake so ba, dole sai da tauhidi. Dan kana yawan ibada, kana qiyamul laili, kana salloli na farilla, kana sunan rawatibi, kana sallar duha, kana zikiri, kana saukar Qur'ani, kana sadaka, kana hajji, kana umara, amma kana makale da shirka, to duk ba su da umarni gare ka, duka ba su da umarni. Tushen abin da zai zaunar da ibadunka shine tauhidi. Da zaran an samu matsala, mutum ya afka ma shirka babba, to ya rubuta dukkan addini. Hasuli ma in mutum na da shirka, ko kayi ibadar Allah bai karɓa. Ko da kayi ibada Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Akwai wani mani, wani abun hani daga cikin ababen da ke hana Allah ya karɓi ibada. Ka ɗauki misali a babin sallah. Mutum ne ya zo ya yi sallah, ya yi ta da sharuɗanta da komai da yadda ake so, da mustahabbai da farilla duk ya cika, amma bai yi arwalla ba. Sallah za ta karɓu? To haka ne in mutum yana shirka, duk ibadar da kai sharaɗin a karɓe ta ya zama to kana da tauhidi. Shi yasa zaka ga ayyukan tallafi da taimako da kahirai ke yi ba su da lada wajen Allah. Ko sun gina asibiti, ko sun gina gidan marayu, ko suna taimaka ma 'yan gudun hijira, ko suna rabon magani, ko suna taimaka mutane a ilimi, ko suna ka ɗauki da sauransu. Waɗannan inda suna da tauhidi da ayyuka ne na lada. Amma lokacin da ba su da tauhidi, to aikin banza su. Mala ya ce as-samina, mas'ala ta takwas, al-mas'alatu al-azima, wannan mas'ala mai girma wadda ita ce su'alul khalili lahu wa li banihi wiqayata ibadati al-asnam. Tambaya wato addu'a da roƙon da sodaɗin Allah ya yi makan shi, Annabi Ibrahim ke ya roƙa makan shi wa li banihi da 'ya'yan shi wiqayata ibadati al-asnam, cewa Allah ya tsare su daga bautar gumaka. Malamai sukan tattauna menene as-sanam, menene al-wathan, kuma menene bambancin da ke tsakaninsu. Waɗansu sukan ce as-sanam shine abin da aka yi shi a matsayin mutum mutum, statue da za a yi a matsayin mutum mutum, wannan sai a ce mishi as-sanam. Amma abin da ba a yi shi kan surar abu mai rai ba, kamar mutum, to wannan sai a ce mai alwatan. Haka waɗansu malamai ke bambanta su, duk da malamai na da maganganu kan hatta wannan tafsiri. At-tasi'a, mas'ala ta tara, i'tibaruhu bi halin akthari. Menene ya kai Annabi Ibrahim ya yi addu'ar cewa Allah ya tsare shi da shi da 'ya'yan shi daga shirka? Shine ma da ce i'tibaruhu bi halin akthar, ya lura ne da halin mafi yawan mutane. Ya ga cewa mafi yawan mutane suna cikin shirka, musamman a zamanin shi. Wayanda suke kan kahirci da shirka da bautar wani Allah su suka yi yawa. Saboda haka ya ji ma kanshi tsoro, ya ji ma 'ya'yan shi tsoro, sai wannan addu'a. Ya ce li qaulihi, saboda Annabi Ibrahim ya faɗa a cikin wata ayar, ya ce rabbi ya Allah, innahunna, su waɗannan gumakan, adlalna kathiran minan nas, sun batar da da yawa daga cikin mutane. Gumaka sun batar da da yawa daga cikin mutane. Kuma mutane da ke bautar gumaka, kowa daga cikinsu za ga akwai wata shubuhar da ya makale ma. Duk wanda kaga ya riƙe wani Allah, to akwai dalilin da yasa ya makale, sai dai dalilin ne ba dalili ba a shari'a. Yanzu misali, kaga wanda yake bautar Annabi Isa alayhi salatu wassalam, ta yadda in yana da addu'a za ga Almasihu yake roƙo. In ya tuntuɓe sunan shi zai kira, in yana addu'a shi zai roƙa. Me yake sa yake yin wannan? Shi ƙwaƙwalwar shi ce ta kasa karɓa. Yaya za a yi a ce an aihi mutum ta hanyar uwa kawai aka halicce shi banda uba? Kenan wanda ya halittar wanda shine Allah, kenan shine uban nashi. To kaga shi inda shaidan ya biyo mai, sanan ya biyo mai. Wanda duk kaga yana bautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da akwai masu bautar annabi wanda zai ce ma ba mai baka sai annabi, annabi ne yake roƙo, wannan ibada ce yake ma. Mai cewa dafa'inka ya annabi, annabi ka kare mu, wato ba Allah yake bauta ma ba, ba Allah yake neman kariya ba, annabi yake neman kariya. Wanda yake cewa jalabinka annabi, wato ya shayo mai alheri, arziki, aihuwa, bunƙasa, ci gaba, ɗaukaka, kaga wannan annabi ne yake bauta. Wanda zai ce ya akramal khalqi mali man aludu bihi siwaka, wanda zai cewa ba ya da abin dogaro wanda zai dogara gare shi sai annabi, kaga wannan annabi yake bauta. Ai da jimawa sun yi wata waƙa take cewa, da mawaƙiya take cewa abin dogaro na Muhammadu. To Allah dai masu imani musulmai ga Allah suke dogaro, wa ala Allahi fal yatawakkalul mu'minun. Da haka duk wanda ya dogara ga annabi, to annabi yake bauta ba Allah yake bauta ba. To su kuma ta ina ne shedan ke shigo musu? Ta hanyar son annabi da ya wuce. Sai mutum ya ce a to ai ba wanda ya kai annabi, wannan haka cikin halittu ba wanda ya kai annabi, ai ba wanda yake da darajar shi, wannan haka ne, cikin halittu ba mai darajar annabi. Amma wannan ba zai sa ce bai Allah ba, wannan ba zai sa ɗauki matsayi da haƙƙin Allah a ba annabi alaihi salatu wassalam. Haka duk wanda kaga ya bauta ma waliyai ko shehinnai ko salihai, abin da yake trompen shi, abin da yake batar da shi shine yana kallon cewa waɗannan ai masu daraja ne, ai masu matsayi ne, ai salihai ne, ai masu karama ne. Sai ce to ni kuma ban da irin darajarsu, ban da irin matsayinsu, to bari in yi kamun kafa da su, su sai su kai ni ga Allah. Sai ce a baka ga a duniya ba ne, idan kana so ka isa ga shugaban kasa, ai ba kai tsaye kake zuwa ba, sai ka samu wanda za ka yi kamun kawa da shi, wane ya kai ka wajen wane, daga wane a wuce wane, sannan a zo ga shugaban kasa. To wannan ita dai ce shirka su Abu Jahal. Duk wanda ya riƙe wani shehi, Tijjani ne ko Jelani ne ko Inyasi ne ko ma wane ne, ka ce kana kamun kafa da shi ne don ya kai ka ga Allah, sai mu ce baka da bambanci da addininka da addinin Abu Jahal. Saboda me? Allah ya gayi cikin Qur'ani cewa su Abu Jahal da su Abu Lahab, abin da yasa suke bauta ma gumaka, sukan ce ne ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ba abin da yasa suke bauta musu sai dan suna so su jagorance su, su yi kamun kafa da su, su isar da su ga Allah. Da haka idan Abu Jahal ya ce Lata ko Uzza ko Hubal ita ce za ta kai shi ga Allah, kai ko ka ce za ka kama Tijjani shi zai kai ka ga Allah, me ya bambancin ka da shi? Ba ku da bambanci. Yadda wannan in yayi tuntuɓe zai ce Hubal ko ya ce Uzza, kai ma in kai tuntuɓe ka ce Tijjani ko ka ce Dan Fodiyo ko ka ce Inyasi, shi ma haka yake. Idan yana da buƙata nan wurin kabarin Lata ko wurin gumkin Lata yake zuwa, kai ma wajen kabarin shehi kake zuwa. Me bambancin ka da shi? Ba ku da bambanci. Yadda za ka ce kana neman kamun kafa da shi, su ma waɗancan haka Allah ya gai suna cewa ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ko mutum ya ce a su ne masu ceto. Kaga su Abu Jahal ma ai wannan ita ce shirka su yayi. Allah yakan ce suna bauta musu ne saboda me? Sukan ce haula'i shufa'auna inda Allah, waɗannan su ne masu ceton mu gobe kiyama. Ai na daga cikin shubuhohin da 'yan ɗariƙa ake batar da su, sai mutum ya ce ma ai su gobe lahira Tijjani ne zai cece su. Iko Allah, ka ma samu tabbas in ya tsira ke. Ba ka da aya ko hadisi da cewa Tijjani ɗan aljanna, ba ka da ita. To wanda shi da kan shi ba a da tabbacin tsirar shi, yaushe za ka zauna kai zaman jiran gawan shanu? Wannan ai halaka ce. Sannan kai me yasa ba za ka bauta ma Allah gobe kai ka ceci Tijjani ba? Tunda yana iya face shi ma, Kai faci sai ka ce zo in biya da kai, in yana da tauhidi ke. Dan matsalar Tijjani ita ce ɗan ɗariƙa ma, ba wai Ahlus sunna ba, ɗan ɗariƙa ma akwai wanda ba su yarda da musulunci shi ba. Wallahi alazim, ɗan ɗariƙa ma akwai wanda ba su yarda da musulunci shi. Ɗaya daga cikin su cewa yake yi, ya ce dajjali mafi girma da tarihin musulunci ya sani, ya ce shi ne Tijjani. Ya ce kai su alisahinsu ma ba su ɗauke shi musulmi ba ma, ballantana a ce ya zama wali. To kaga su da kansu tsakanin suna ne suna ga kuma shi da kanshi ya ce ma shamamna ra'ihatul islam. Shi da kanshi yake ce ma azin sama kowa suke ce abin nan ɗin shi, ya ce wallahi ma shamamna ra'ihatul islam, ya ce wallahi ba su saki ƙamshin musulunci ba. Eh, Tijjani ya ce a littafin ɗariƙa ba a littafin mu ba. Ku karanta su ad-durratul al-kharida, ku karanta su al-fathur rabbani, ku karanta su rimahu, su Jawahirul ma'ani, zaka sha mamaki a ce mai hankali na ɗariƙa. Wallahi al'azim. Tijjani wa ya kai inda yake cewa babu wani mutumin da mabiyan shi kaf za su shiga aljanna yake in ba shi. Sai za ga a da aka yi zaman rena mutane ana yaɗa musu maganar cewa su akwai shehin da zai taso da riga 70,000, mai riga mai aljihu 70,000. Ya ce wa adkhulul jannata 70,000 marra, wai zai rinka shiga yana fraud, yana saranda, ya kwashi mutanen shi ya zuba cikin aljihu, ya wuf ya je ya zube su a gidan aljanna. Shi yasa Tijjani ya karantar, a Tijjani aka karantar da su cewa dan ɗariƙa baya zuwa ma filin hisabi. Wannan yana rubuce a littafansu da yaranmu na ƙasar nan mun ji shi ana gani. Cewa wai aka zo lahira 'yan ɗariƙa za su ko yadda kuke kallon ƙwallo, 'yan ƙwallo na ta wahala suna bugu, suna gudu bayan ƙwallon, haka 'yan Tijjaniya su kuma suna kallon mutane ana musu hisabi. Ka ji ranar tashin kiyama Allah ce yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna, ko mala'ika bai da yancin magana gobe kiyama sai Allah ya bashi izini. Kai kuma kana nan kana jiran Tijjani ya cece ka gobe kiyama. To riƙe shubuhar ceto domin ka rinka bauta ma mutum, kana mai ibadodi, kana kiran shi, ita dai ce shubuhar su Abu Jahal. Sukan ce waɗannan gumaka su Lata, su Uzza, su Hubal, sukan ce haula shufa'auna inda Allah, su ne masu ceton su a wajen Allah gobe kiyama. Idan kaga babu bambanci tsakanin addinan guda biyu. Al'ashira, mas'ala ta 10, fihi tafsiru la ilaha illallah. A cikin wannan za mu fahimci fassarar la ilaha illallah kama zakarahu al-Bukhari, kamar yadda Bukhari ya ambata. Wato ma'anar la ilaha illallah shine me? Kore shirka, tabbatar da tauhidi. Dan mun gani cewa tana da rukuni guda biyu: annafi, korewa, kore ibada daga duk wani Allah, sannan al-isbat, tabbatar da ibada ga Allah. Al-hadiya ashara, mas'ala ta 11, fadilatu man salima min ash-shirk, falalar wanda ya kuɓuta daga shirka, falalar wanda ya kuɓuta daga ainihin shirka. Na daga cikin abin da zai tabbatar ma da falalar shi shine mallaqiyahu la yushriku bihi shay'an, mallaqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna. Na daga cikin falalar shine mutum yakan samu gidan aljanna. Ina ganin a nan ya kamata mu kwana. Darasi mai zuwa insha Allah ta'ala sai mu tashi babu du'a'i ila shahadati an la ilaha